Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, za mu iya cewa ƙurin ƙus magana ta zo ƙarshe. Asadus Sunnah ya gama tona Dr. Idris Dutsen Tanshi asiri. Gaskiya ɗaya ce kuma bayan ta sai ɓata. Idan ba a manta ba, a baya mun kakkawo muku cewa Asadus Sunnah ya gane gaskiya, ya juyawa Dr. Idris Dutsen Tanshi baya, duk da cewa Asadus Sunnah shi ma yana cikin malaman da suka je suna ba Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya game da taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yi. To muka kawo cewa Asadus Sunnah fa yanzu ya gane gaskiya, ya juya Dr. Idris Dutsen Tanshi baya. A cikin wannan tasha tamu aka samu wasu daga cikin masu goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi suka dinga tsine mana, suna zagin mu, suna cewa muna ƙoƙarin haɗa su faɗa ne da sauransu. Don Allah ya yarda, yanzu magana ta zo ƙarshe. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu mai albarka ta Zumuncin Mu TV don jin yacce Asadus Sunnah ya gama tona Dr. Idris Dutsen Tanshi asiri. Sannan 'yan uwa, a yi ƙoƙari a kalli bidiyon wannan karatu na Asadus Sunnah daga farko har ƙarshe domin mutane su fahimci gaskiyar lamari, yacca shi Asadus Sunnah ya fito ya ɓaro-ɓaro ya bayyana duk abubuwan da yake faruwa. A baya su Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani, irin su Sheikh Junaidu, su Sheikh Nasir Ado Musa sun fito sun yi maganganu sosai akan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Yanzu za a ji yacce Asadus Sunnah shi ma ya faɗi maganganu sosai kwatankwacin abin da suka faɗa game da abubuwan da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi, wanda in Allah ya yarda idan aka biyo mu a wannan tasha za a ji ƙarin abubuwa sosai na mamakai da Asadus Sunnah ya feɗe biri har bindi in Allah ya yarda. A yi sauraro da kallo lafiya.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. Yan uwa wanda suke saurare na da kuma kallona, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da nake magana yau ɗin nan wayuwar gari ne na 25 ga watan Shawwal, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan 5 shekara 2023. Kamar yadda mabiya wannan makarantar suka sani cewa wannan makarantar ta haddade makanta cewa gwargwadon abin da yake tasowa, gwargwadon kuma abin da za ta ainihin wato a tunkare shi. In aka lura za a gana sa na biyu. Shekaran jiya na yi na ɗaya saboda uzurin tafiya a gurguje. Ina sawa da cewa idan da rabon a sha duka, to bari ba ta maganin komai. Kamar da Shehu Abdullahi Gwandu, Balaraban mutanen yamma, yake faɗa cewa wali kulli fir'auna ɗaga Musa saɗa. Duk lokacin da Allah ya ajiye wani fir'auna, to sai ya ajiye kuma wani Musa mai katuwar sanda wanda zai yi timbi a kansa. Shi yasa ice wa qadiyatin asad aliyan tamfaji, ƙadiyar da kuma ta wahala cikin waɗanda Allah ya ajiye cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za su ɗauki matsalar su ta murza ta har sai ta yi taushi, akwai Sayyidina Ali a ciki, Allah ya ƙara masa ainihin wato yadda. Allah madaukakin sarki ya sanya wata ƙa'ida a doron ƙasa wanda da ita ce ike cewa laula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan Allah yana tunkuɗa wasu mutane da wasu mutane ba, la fasadatil ardu, da yanzu ƙasa ta riga ta lalace ga baki ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarƙashin wannan akwai wasu zantuka da bayanai da nake so zan koro yanzu. Kamar yadda har yanzu ba a kira suna ba, ni ma ba zan kira suna ba. In an yi ishara sai in yi ishara, in kuma aka kira suna to ni ma zan kira sunan. Sannan kuma ina so a gani cewa shi zagi ba wani aji a duk Najeriya da aka buɗe don koyar da zagi.
Karatu ne yanzu da zan kawo ƙa'idoji in faɗa, in faɗi littafi, baka isa ba ka iya yin shi, dole sai idan ka yi karatun. Amma dai shi zagi kan a iya sani na ban san wata makaranta a Najeriya ba da ta buɗe class na musamman don a koyi ainihin wato zagi. So akwai matsaloli da nake so in tattauna kamar haka, wanda take da nukɗoɗi kuma kaman kusan guda ainihin wato 30. Ya sake fitar da wani bidiyo ko sauti wanda bai wuce minti 9 zuwa minti 10 ba, to a kan shi nake so in tattauna. Kafin in shiga cikin bayanin da nake so in yi, a yanzu matsala ce tsakanin 'yan taratsi kamar yadda suke faɗa da 'yan usulubi. So maganar usulubi fa da muke yi jama'a, ba fa muna maganar usulubi ba ne a haƙƙin gama garin mutane, wai ko 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a ko gama garin mutanen da ba 'yan ɗariƙa ba, ba 'yan shi'a ba, ba ita muke ba. Asalin matsalar nan fa, asalin rigimar nan fa, ana maganar usulubi ne a haƙƙin manzon Allah. Shin dan za a kira mutane zuwa ga tauhidi cewa su bauta ma Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa, wannan shine iba lasisi duk kuma abin da ka ga dama da sunan tauhidi ka faɗa a haƙƙin manzon Allah? Ita ce fa rigimar. To wannan ne sai aka rabu gida biyu yanzu. Sai mu muke ganin cewa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba daidai ba ne, kamar yadda ni na sani ka sani ko mahaifinka da ya haife ka akwai maganar da in zaka tattauna da shi bai kamata a ce ka yi amfani da wasu kalmomi ba, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To sai suke so su juyar da maganar, sai a koma cewa kamar ai asali ana magana ne cewa in za a kira wata ƙungiya 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a ko wasu mutane wanda suka yi aikin laifi suka yi kurakurai. Ba maganar da ake ba kenan, magana ce muke yi a haƙƙin annabi. Shin idan mutum zai yi maganar da take da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zai ɗauko duk kalmar da iga dama ne ya faɗe ta, ko a'a ya kamata ya tace kalmomin da zai faɗa a haƙƙin manzon Allah? Don sai aka rabu gida biyu, da 'yan taratsin da suke ganin da sunan tauhidi kowace kalma suna iya faɗawa annabi, da mu da muke ganin a'a ba zai yiwu ba, ko da da sunan tauhidi ne in za a faɗawa manzon Allah magana to dole a tace kafin a saki kalma a haƙƙin annabi a san me za a faɗawa manzon Allah. So yanzu ya rage naka ka zaɓa, idan ka ga za ka iya shiga tawagar da da sunan tauhidi duk maganar da suka ga dama za su faɗawa annabi, to sai ka shiga. In ka ga za ka iya ka tsaya inda muke cewa a haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama ko za a karantar da tauhidi ba zai yiwu ba duk maganar da aka ga dama a faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce matsala ta farko. Jiya muna garin a ɗan battani da Dr. Jamilu Zarewa, muna karatu. A cikin karatun da ya yi magana ne akan abin da ya shafi matsalar aure. A matsalar auren da ya gama ni ta aliki ne, sai da na ɗauko na ainihin wato tattauna matsalar aƙida kafin in gama da matsalar auren, dan sai da na yi magana akan abin da ya shafi matsalar bokaye da hatsarin zuwa gurin bokaye. Wai sai na ga wani yana aiko saƙo yana cewa wai yanzu ba lokacin da za a yi maganan aure ba ne, wai yanzu lokaci ne da ake magana akan aƙida. Wannan littafin in Allah ya yarda tun da bai da yawa na al'allamatul Albani ne, zan sa shi zan karantar da shi a gurguje ta irin wannan hanyar. Gashi mai suna At-Tauhidu Awwalan ya Du'atul Islam. A cikin nan al'allamatul Albani da izo nan gurin yana magana sai ya ce wujubul ihtimami bil aqida, wajibcin karantar da aqida la ya'ani ihmal baqi shar'i min ibadatin, ba yana nufin ba ne raguwar abin da ya shafi janibin shari'a a shafi na 18 mai watsi da shi, wa sulukin wa mu'amalatin wa akhlaqin. Yace ba ina nufin haka ba ne. Yace wannan da na rubuta Nake magana akan wajabcin karantar da aƙida, ya ce ba ina magana ba ne cewa akan abin da ya shafi ɓangarori na shari'a kuma a yi watsi da shi. Saboda haka yanzu matsala ta kasu gida biyu tsakanin 'yan taratsi wanda suke ganin komai za su iya faɗa akan haƙƙin Annabi da sunan kare tauhidi, da kuma mu da muka yi maganan usulubi, muka ce in magana ta shafi haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kafin a faɗawa Annabi ita a tace kalmomin, a duba a ga mai idaci da girman Annabi a faɗa mai. To sai ka duba ka gani, fa ayyul fariqaina ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun, wani ɓangare ne za ka tsaya? Wannan kenan. A abu na biyu bayan wannan maganan nan da suke ga Majmu'ul Fatawa, a wancan karan na yi na Sheikh bin Baz, gashi Majmu'ul Fatawa na Bin Baz, gashi gashi a hannuna. Bin Baz da izo a cikin Majmu'ul Fatawa ya fara tattauna matsalar tun daga shafi na kusan a 200 da wani abu, 300 da wani abu, har izo kan shafi na 337. A ƙarƙashin wannan shafin da izo, abin da dai suke zagi ɗazun nan kafin in fara gab da azahar, wani bawan Allah daga garin Bichi ya ce min ya ga wani hatsinuwa yake yana cewa wai Allah ya tsine wa usulubi. To gashi nan gurin kaga abin da suke cewa shine yanzu Allah ya tsine wa su Bin Baz da su Usaimin da su Allamatu Shankiki, su Jabir Aljazairi da ire-iren su, cewa suke duk Allah ya tsine musu albarka. Sai ya ce a nan gurin haka za yan bagi laka adda'iya, haka ya kamata gare ka ya kai mai da'awa. Yana maganan idan an kawo shubha, an ta tahammala, ka zamanto kana ɗaukan abubuwa, sannan wa tasbira, ka yi haƙuri, wala tushaddid, kakka tsananta, in ji Bin Baz. Sai ce li'anna hada aqrabu ila intifa'i bil khalqi bil haqqi, wannan shine ifi kusantarwa wajen ka amfanar da mutane ga gaskiya. Sai ya ce wa qabulihi, da kuma karɓar gaskiya ɗin, wa ta'assuril mad'u, da kuma mai da wanda kake kira itasirantu, wa sabarihi, da kuma yin haƙuri da shi, alal mujadala wal munaqasha, akan tattaunawa da shi. Sai ya ce wa qad amara Allahu jalla wa ala Musa wa Haruna, Allah ya ambaci Annabi Musa da Haruna, lamma ba'athahuma ila Fir'auna an yaqula lahu qawlan layyinan. Allah ya ce su je su faɗa masa magana mai taushi. Sai ya ce huwa wa huwa ataga tugati, sai ya ce tare da Fir'auna duk wani mai ɗagawa da ka sani banda shirka da Allah, cewa ma shi Allah ne. Sai ya ce qala Allahu azza wa jalla fi amrihi li Musa wa Haruna faqula lahu qawlan layyinan. Sai ya ce Allah ya ce wa Annabi fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Sai ya ce fa ulima bidhalika, sai aka sani da wannan, anna uslubal Hakim, uslubi na hikima, in ji Bin Baz, wa tariq al mustaqim, da kuma tafarki madaidaici, fi da'awa, wajen kiran mutane zuwa ga Allah, an yakuna da'i hakiman, mai da'awa ya zamanto yana da hikima, basiran, yana da basira, bi uslubihi, da uslubinsa. Sai ya ce wa la yu'ajjil wa la yu'annif, kada ya gaggawa, kada ya tsananta. Sai ya ce bal ya da'u bil hikima, ya kira mutane zuwa ga hikima. Sai ce wa hiya al maqal al wadih al musib lil haqq min al ayat wal ahadith. Sai ce wa bil mau'izati al hasana wal jidal billati hiya ahsan. Sai ce huwa al uslub alladhi yanbaghi laka fi da'wati ila Allah azza wa jalla. Yace shine uslubin da idaci da kai wajen kiran mutane zuwa ga Allah. A abin da na kawo a baya, na ce Bin Baz ya faɗa sama da guri 100 a cikin Majmu'ul Fatawa. Gashi a nan gurin a shafi ɗaya kaɗai ya yi amfani da kalmar uslubi ya kai waje su uku. Kun ga nan da ya ce bal tajtahid fi kashfi shubahati wa idahil adillati bil uslub al hasan. Dala zan yi haka, duk wanda ya iya karatu ya duba da kyau ya gani abin da na faɗa. In dai ka iya karatu, ka duba ka gani abin da na faɗa, ka duba ka gani in dai ka iya karatu, in dai ka iya karatu, ka duba ka gani.
Sannan zan nuna guraren da shi Bin Baz ɗin ya yi amfani da kalman usulubi. Wannan fa yana magana a haƙƙin gama garin mutane da za a kira su zuwa ga Allah kenan. Ban sani ba, ana gani? Jama'a, ana gani? Ana gani? To yanzu kun ga wannan Majmu'ul Fatawa ne a hannuna, gashi na Bin Baz. A nan gurin, tun a sama nan gurin, sai ya ce wa idahil adillati bil uslubil hasan. Da ya ce nan gurin wa idahil adilla, da bayyana dalilai, na faɗa na ci ya amfani da kalman ya kai a nan shafin waje uku. Gashi, gashi, da bayyana dalilai da uslubi mai kyau, haka Bin Baz i faɗa. To yanzu a gurinsu Bin Baz munafiki ne, ɗan iska ne, mutumin banza ne. Gashi nan, in dai ka iya karatu, abin da yake faɗa kenan. Bin Baz gashi nan mutumin banza ne, munafiki ne. So yanzu duk wanda ya yi jifa yanzu mu mun duka ba da mu yake ba, da su Bin Baz yake, da su Usaimin yake, da su Allamatu Shankiti yake, da su Jabir Aljazairi yake. Su ne munafikai, su ne 'yan usulubi, don a littattafansu muka karanta kuma sun yi amfani da wannan kalmar. Abu na biyu shine akwai waɗanda yake saboda jahilci sai kaga suna cewa ai ba a ambaci kalman a Ƙur'ani ba. A shin rashin ambatar shi lafazin shi ke nuna cewa shari'a ta kore shi? Sannan ambatan kowane lafazi a Ƙur'ani shi ke nuna cewa shari'a ta karɓe shi? Mu ɗauki kalmar salaf. Galibi a Ƙur'ani gurare guda takwas da ta zo, babu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta da ma'ana mai kyau sai kusan guri ma'ana ɗaya da ma'anar abin da mutum ya gabatar, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, shine kadai. Amma galibi din da Allah ya kawo, zai kawo ne an faɗi wata aikin ɓanna da aka yi, sai ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha, sai ce falahu ma salafa. Ɗaya kenan. Na biyu, kalman alkufuru da alfusuku da al'isyanu akwai su a cikin Ƙur'ani ko babu? Kasancewa Ƙur'ani ya ambaci lafazin shi ke bani damar in zo in yi kafirci ko alfusuku ko al'isyanu? In an yi magana sai in ce ai Alƙur'ani ya ambata. So lokacin da malamai suka kalli, mun ce menene al'uslub? Shine at-tariqu. Shin Allah ya ambaci hanyar da za a kira mutane zuwa gare shi ko bai ambata ba? Ya ambata. Wannan hanyar ita ce al'uslub, ita ce kuma Bin Baz yake faɗa a Majmu'ul Fatawa. Wannan mujalladi ɗaya kawai na ɗauko, gashi, wanda da ta hanyar sitirmiyar nake amfani nuna muku zan yi shafin gurin inda ya faɗi wannan kalmar. Saboda haka ba mu kake zagi ba. Jahilan da kuma kuka sa suke zagi, kun ɗauka cewa mu suke taɓa, ba mu suke taɓawa ba. Yawwa, manyan malamai na gaba da mu a ilimi da tsoron Allah da shekaru su suke zagi, ba mu ba. Don kusan tarbiyyar da kuka ɗora su a kan shi. Wannan kenan. Wadda duk wanda ya ce Allah ya tsine ma 'yan usulubi, to ya ce Allah ya tsine ma su Bin Baz. Wanda ya ce 'yan usulubi munafukai ne, to yana nufin su Bin Baz, su Usaimin, su Albani. Na kawo cikin Fitnatu Takfir, duka sun yi amfani da waɗannan kalmomi. Kai kana Najeriya, ɗaliban ɗaliban su suka karantar da kai, suka amfani da kalman a matsayin cewa Ƙur'ani da sunna na goyon bayanta, suka sani, suka fahimci haka. Kai da kake ɗaliban ɗaliban su ne suka karantar da kai, sannan daga baya ka dawo ka ce wannan abin babu shi a addini saboda wata son zuciya taka da biyan buƙatarka. Wannan kenan. Wannan shine abu na farko da nake so in fara da shi a yanzu. Akwai wanda yake cewa wai in duba in gani, wai saboda ba Allah a lamarin, in ina karatu wai mutum nawa ne ke bi na, kuma in yana karatu mutum nawa ne. Nace Allah sarki, nace ai Allah gafarta malam, in dai taron jama'a ne, babu irin wanda ban gani ba wajen in ina abu su halatto sanda nake yin abu, sawa'un ta social media ko ta gaba da gaba haka. Na ce amma yawan Wanda suke bibiyar ka ba shi ke nuna cewa kana kan gaskiya ba, kamar yadda ƙarancin wanda ke bin ka ba shi ke nuna cewa kana kan daidai ba. Bari zan ba ku misali yanzu wanda kuma kowa zai fito. Yanzu a social media idan kana bibiya, zaka ga wani lokaci game ne fa zaka ga an sa ana yi, amma a game din sai ka ga sama da mutum 20,000 sun taru live suna kallo. Dala shi kenan, dan samu wani malami yana karatu, mutum 100 ko ƙasa da haka suna bibiyarsa, sai a ce tun da masu kallon game sun kai mutum dubu kaza suna kallo a live, wannan shi ke nuna cewa wannan game din ashe gaskiya ne. Da ba gaskiya ba ne, da bai kamata a ce mutane sun taru suna kallon wannan game din ba. Tsakaninku da Allah. A dawo, akwai Kiristoci da suna yin program live, bibiyar da ake musu idan suna yin program live ya fi bibiyar da ake wadda yawa daga cikin malaman musulunci. Shikenan, da wannan ƙa'ida sai mu ce to shikenan, tun da kaga ana bin wa'ancan Kiristocin da yawa idan suna live, to alama ne na cewa suna kan daidai, shi yasa ake bin su da yawa. Ka dawo a cikin 'yan bid'a, akwai waɗanda in suna yin live ana bibiyarsu sama da yadda ake bin wasu ahlus sunna. Shikenan, sai mu ce to tun da kaga ana bibiyar 'yan bid'an nan da yawa sama da yadda ake bibiyar malaman sunna wasu, sai mu ce to alama ne cewa bid'ar ita ce gaskiya, sunna ba gaskiya ba ce. Kaga ba za haka ba. Wanda ya san abin da yake yi a da'awa, ɗauka kake yawan mutane da ƙarancin su kakka bari ya maka tasiri a ikhlasi. Sannan yawancin mutane ko ƙarancin mutane ba shi ke nuna kana kan gaskiya ba. Gashi nan mun karanta a Qur'ani, Allah ya ba da labarin Annabi Nuhu, ya ce wa ma amana ma'ahu, ba wanda ya imani tare da Annabi Nuhu sai mutane yan kaɗan. Wannan ita ce gaba ta ainihin wato farko kenan. Gaba ta biyu, masu danganta kansu zuwa ga sunna kuma ba mu ma fahimci sunnar ba. Yanzu dan Allah, ka san cewa jingina kanmu muka yi zuwa ga sunna, ba mu ma gane sunnar ba, amma kake ba da dama mu zo masallacinka mu yi karatu, mu yi ilka'in darasi. Ai amana ta ilimi, lokacin da ka gane cewa jingina kanmu muke zuwa ga sunna kuma ba ma gama sunnar ba, to ka ba da dama a ilka'in wani abu da yake da alaƙa da kai a inda kake da dama, kamar taimakawa ɓanna ne. Kuma Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, ya ce sai muka zama wato daƙiƙai. Ya amfani da wannan kalmomin da solo biyu. Shine na faɗa ɗazu, na ce Allah madaukakin sarki ne ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce wala tanabazu bil alqab, ku daina jifan junanku da laƙubba waɗanda suke ba su da kyau. Na faɗa na ce wallahi in ne kuskure kana iya zuwa ka ce ba daidai ba ne a ilmance saboda dalili kaza, amma dan zaka ce ba daidai ba ne matsalar da na faɗa a ilimi, sai ka ce min daƙiƙi ne, sai ka ce solobiyo ne, sannan mutane za su gane cewa kana da hujja a matsalar da kake tattauna. So wannan fa su ne waɗanda ake ce ma ahli sunnan da suke da ɗabi'u da akhlaqu da mutane za su shiryu da ɗabi'unsu. Ina maganar da Allah ya faɗa wa annabi, kamar da zan zo in yi bayani akan ta, khuzil afwa. Saboda na ga wani yana kafa hujja da cewa Allah ya ce wa manzon Allah ya ayyuhan nabi jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. To sai bai ma gane menene ma'anan waghluz alaihim din ba, ka gallaza musu shine. Sannan galibi duk maganar da zan yi, ni magana zan yi ta ilimi da dalili, sai in koma littafi, sai in karanto, sai in ce to ga abin da malamai suka ce. Idan muka tafi cikin littafin Ahkamul Qur'an na Alqadi Ibn al-Arabi, wanda ya rasu hijira 543, da ya zo kan wannan ayin sai ya ce al-ayatu thamina wal 20, ita ce ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nabiyyu jahilul kuffar wal munafiqina wa gluz alaihim. Sai ya ce a ciki akwai matsaloli guda uku. Sai ya ce al-mas'alatul ula al-mujahadatu. Sai ya ce a cikinta akwai thalathatu aqwali. Sai ya ce al-qawlul awwal ko al-awwal, qala Ibn Mas'ud jahiduhum biyadika, ka yaƙe su da hannunka, fa in lam tastati, in ba za ka iya ba, fa bilisanika, da harshenka. Yace na biyu, Shine Ibnu Abbas ya ce jahidul kuffara bisayfi, ka yaƙi kafare da takobi, wal munafiqina bil lisani, munafikai kuma da harshe. Na uku ya ce qala al Hasan jahidul kuffara bisayfi wal munafiqina bi iqamati al hudud alayhi, munafikai kuma ka tsere musu da haddi. Sai ya ce wa ikhtara Qatadatu, sai Qatada iza wannan zancen, ya ce wa kanu akthara man yusibal hududa, munafikai su ne mafi yawancin waɗanda aka tsayar musu da haddi. Al-Imam Ibn Jarir tabari da izo cikin tafsirinsa ƙarƙashin khudil afwa, da ya kawo maganan wani, sai ya ce ƙala amarahu, Allah ya umarci annabi ta khudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Sai yake cewa fa a'rada anhum 10 sinina bi Makkata, annabi ya kauda kai akan su shekara 10. Qala, sai ce thumma amarahu bil gilzati alaihim, sannan Allah ya ce ya gallaza musu, wa an yaq'uda lahum kullu mursalin, sannan ya tsaya musu kowace irin madakata, wa an yahsurahum, isa musu takunkumi. Yace thumma qala, Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata, ay al aya kullaha zuwa ƙarshe. Sannan ya kawo ya ayyuhal ladina amanu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Qala, ya ce wa amara al mu'minina bil gilzati alaihim, ya umarci mu'mine ya ce su gallada musu. Yace Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilda. Sai ya ce ba'da ma kana amarahum bil afwi, ban Allah ya umarce su da afuwa. Wa qara'a qawla qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum, qul lil ladina amanu yaghfiruna lil ladina la yarjuna ayyama Allah. Thumma lam yuqbal minhum ba'da dhalika illa al islam aw al qatl. Sannan bayan wannan ba a karɓi ba ko dai musulunci ko kisa. Sai ya ce fa nasakatil ayatul afwa, sai fa nasakat hadhihi al aya, sai wannan aya ta shafi aya ta afwa. Ibn Jarir tabari da igama sai yake cewa aula hadhihi al aqwal bis sawabi, mafi dacewar zance cikin wannan da daidai, sai ce qaulu man qala, maganar wanda ya ce ma'anahu khudhil afwa, ka riki afwa, min akhlaqin nasi, na ɗabi'un mutane, watrukil gilzata alaihim, kuma ka bar tsanantawa a kansu. Sai ya ce wa qala umira bi zalika nabiyullahi, an umarci annabin Allah da wannan fil mushrikina, a mushrikai. Sai ya ce wa inna ma qulna zalika aula bis sawabi, mun ce wannan shi yafa zama daidai, li'anna Allah jalla sana'uhu atba'a zalika ta'alimahu nabiyahu muhajjatahu al-mushrikina fil kalami, saboda Allah ya biyo da zancen ya koyawa annabi yadda zai dinga tattaunawa da mushrikai, sai ya kawo qul du'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunziru har zuwa ƙarshe. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sama cewa i ayar mansukha ce, jahilul kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Wannan kenan. So saboda haka wannan ita ce magana ta ainihin wato uku ko ta huɗu da yake faɗa cewa wato yanzu mu daƙiƙai ne, mun zama solo biyu da makamantan irin waɗannan. So a daidai lokacin da kake karanta ma mutane Ƙur'ani, Allah ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Dala ka tambaye kanka, shin irin waɗannan alfatsun suna daga cikin alfatsun da suke mafiya kyau a lokacin da kake tattaunawa da wani akan wata matsala da kake ganin saɓani ya haɗa ku da shi da kai da ita akan shi? Abu na huɗu, ya yadda daga baya cewa ana cewa annabi shugaba, har ya zo yake cewa, amma ya manta maganganun da a baya cewa ina cewa babba ɗan babba, sai ya kawo hadisin guda ɗaya ya kafa hujja da shi, hadisai ne guda biyu. To cikin abin da bai faɗa ba, cewan da na yi hadisin da ya kafa hujja da shi na farko, na ce hadisin bai ma inganta ba. Inda da amana ta ilimi, da na ce hadisin da ya kafa hujja da shi na farko bai inganta ba, to da abin da ya kamata yi, tunda ya kawo cewa wasu mutane sun zo wajen manzon Allah sun ce marhaban bi sayyidina wa ibn sayyidina, sun ce barka da zuwa shugabanmu dan shugabanmu. Sai manzon Allah ya ce as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala.
Sai na ce wannan hadisin da aka ce wasu mutane sun zo wajen manzon Allah sun ce barka da zuwa shugabanmu ɗan shugabanmu, na ce hadisin bai inganta ba. A babin amana ta ilimi, da ka kawo abin da bai inganta ba ka kafa hujja da shi, aka ce bai inganta ba, karɓa za ka yi, ka ce eh, bai inganta ba, ka yadda abin da ka kafa hujja da shi kuskure ne. Sannan sai na kawo hadisi na biyu, shine wanda na ce al'imamul Bukhari ya kawo shi cikin Al'adabul Mufrad, wanda na ce a ƙarƙashin wannan sai da ya ce babu hal yuqalu sayyidi, sai na ce ya kawo hadisin da yake cewa annabi ya ce wal yaqul fataya wa fatati wa sayyidi wa sayyidati, ana iya cewa haka. Sannan sai na kawo wancan hadisin, sai na yi bayani cewa hadisin da aka ce as-sayyidullahu, annabi ya hana, ya ce kada a ce mai, ya fahimci mutanen suna so su ɗauki matsayin Allah subhanahu wa ta'ala su bashi. Na farko dai ni a lafazina ban ma ce shugaba ɗan shugaba ba, ni na ce babba ɗan babba ne. Kai kuma ka ce ba a yi, sai ka ɗauko wancan hadisin ka kafa hujja da shi, kuma hadisin bai inganta ba. Sannan baka yadda ka karɓi gyaran cewa bai inganta ba. Na biyu, yanzu ka yadda cewa ana cewa annabi shugaba. To da kake cewa ka yadda yanzu ana cewa annabi shugaba, har ka kawo wasu misalai ka buga wanda zan zo kansu. Saboda haka yanzu an samu ci gaba, alhamdulillah, tunda ka yadda da cewa kalman shugaba, annabi shugaba ne duniya da lahira. Wa ma ke maganar duniya? Annabi shugaba ne wanda ya tabbata shugaba ne a gaban Allah, ai ba maganar duniya ake ba. Na kawo dalili akan wannan tunda ka yadda da wannan. To don haka har ya kawo misali da cewa ai ana cewa Buhari shugabannin duniya ma shugabanni. Amma a lokacin da ya tashi a karan farko condemning ɗin matsalar ba tare da tafsiri ba. Kuma abin da na ce amana ta ilimi shine kai jam'in dalilan, ka ce eh, da annabi ya faɗa a nan gurin, sai ya ce wai ya faɗa haka, ya ce wai ya faɗa haka ya faɗa. To tun da dai yanzu an samu ci gaba cewa ka yadda ana cewa annabi shugaba, alhamdulillah. So tambayar da nake, ni da nake cewa annabi, tare da cewa ma ba ma shugaba nake faɗa ba, cewa nake babba ɗan babba. Kai ne ka kawo kalman hadisin da yake ɗauke da ma'anan shugaba don ka kafa hujja da shi. Yanzu ka yadda cewa ana cewa annabi shugaba. Ni da nake cewa annabi shugaba, ina da itikadi ne na cewa annabi ana neman wani abu a gurinsa irin wanda Allah ke yi. Ita ce karantarwa ta, ita ce itikadi na, ita ce abin da nake karantar da mutane. Sannan ballantana ka mun hukunci irin wanda ba wannan ita ce aƙidarsu ba. Wannan kenan. A ƙarƙashin wannan abu na biyar, sai ya ce ana maganar shugaba wanda zai sa ka fitar da shi daga matsayin da yake. A to ni shin ina in ma na faɗa, ni na farko mutane su kiyaye, ban face ba, ba ma kalman shugaba nake amfani da ita ba, babba nake cewa. Sai ya ɗauko kalman shugaba sai ilizimta min ita. Tare da haka, idan da ma kalman shugaban nake cewa, shin aƙida ta ina nufin cewa ina faɗatta da ma'anar annabi yana da matsayin Allah ne, abinda ake nufi, abinda ake nema a gurin Allah za a iya nema a gurinsa? Kaga duk wanda yi wannan akwai son zuciya a cikin maganganunsa da rashin adalci a ciki. Na fi sama da shekara nawa ina karantarwa, na faɗa kuma zan ƙara faɗa, akwai malaman da na tabbatar da sun girme ni a shekaru da yawa, amma da yawa in baka sani ba ka je ka bincika. Akwai wanda kuma ba su riga ni shiga saha ta da'awa ba. In baka san wannan baka sani. Yanzu zuwan nan da muka yi ɗan battan nan, akwai mutanen da suka faɗa min cewa sama da shekara 20 da wani abu suna bibiyar karatuttuka mu, suna so su haɗu da ni, amma Allah bai kaddara ba. Ashe wannan shine sababin haɗuwa. Shekarun da na tashi na tafi Bauchi Don yin muƙabala in je in ba su habban manzan Allah kariya. Tun daga nan Kaduna an taɓa su sama da shekara 20 da wani abu yanzu. Yaran da za su mun rashin kunya yanzu, inda za a cire shekara 25 yanzu a shekarunsu yanzu, na tabbatar da cewa shekaru 10 ne zai ragu a cikin shekarunsu. So kakka ɗauka cewa wai a'a, aƙida ta tun da na taso na shiga saha ta karatu, saha ta karantarwa, wannan aƙida cewa ba wanda za a bauta wa in ba Allah ba ita ce aƙida ta. So ban yi amfani da kalman sayyid ba, shugaba na ce. Ban yi amfani da kalman shugaba ba, kai babba ɗan babba na ce. Kai ka ɗauko maganan shugaba, hadisin sayyid, kuma na baka amsa akan wannan hadisin. To alhamdulillah, tunda yanzu ka yadda cewa ana cewa shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallama shugaba, sannan duk wanda ya cancanta ma a ce mai shugaba a inda ya dace a ce mai, ana iya cewa babu matsala. Ita ce gaba ta biyar cikin maganganu. Sannan ka kawo maganan cewa na kawo maganan babba ɗan babba, sai ka ce wai in kawo waye magabaci na. Allah sarki. Allah sarki. Yanzu ne kai da abin ilizimce ka kake maganan magabaci. Kai yanzu da abin ilizimce ka kake maganan magabaci. Kissa kake kurowa ta yaƙin Khandaq, da ka kawo maganan Salmanul Farisi, sai ka ce Salmanul Farisi wai yawa Annabi gyara. To da Allah faɗa mun, da ka ce Salmanul Farisi yawa Annabi gyara, waye magabacinka? Waye magabacinka cewa haka ƙadiyyar take? Wa ya taɓa cewa akan wannan ƙadiyyar wai Salmanul Farisi yawa Annabi gyara? Yau abin har yana wa mutane sauƙi, wani ya zo ya ce ga wani sahabi yawa Annabi gyara, kuma abin bai musu nauyi. Wayannan maganganun da yanzu zan zo ni ina wai shine abin kuma wai yake musu nauyi. Shine abin da yake da ban mamaki, shine abin da yake da ban mamaki ƙwarin gasken gaske. Sana abu na biyu, bishiyar da ka zo ka ɗurawa zagi, na yi ƙoƙarin cewa waɗannan alfas ɗin, tunda abu yana da alaƙa da ma'aiki, a gyara shi. Dala faɗa min wani magabaci ne ya taɓa ɗurawa bishiyar zagi? Ok, wa in yakun lahumul haqqu ya'tu ilaihi mut'ini. Idan ku kuke da haƙƙi, ku kuke nema, sai ku zo ku ci, sai an kawo magabata. Amma kai lokacin da zaka kawo abu akan mumbari, kai bai lizimce ka ba kafin ka kawo magabaci. Eh, bai lizimce ka ba. To ni a guri na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babba ne, sannan kuma mahaifinsa babba ne a gurina, wanda zan zo magana akan wannan cikin maganganun da ya ainihin wato yi. Akwai bambanci tsakanin babba da shugaba, suna da bambanci. Ni a lafazina ban yi an ce shugaba ɗan shugaba ba, cewa na yi babba ɗan babba. Sannan kalmar babba ɗan babba kalma ce da take da ihtimali, da wanda ke suma ya tambaye ni farko tukunna me nake nufi da ita. Saboda haka ni a guri na manzon Allah babba ne. Ban sani ba in a gurinka kai kana jin cewa isar Annabi bata kai a ce mai babba ba, to kana iya fitowa ka ci gaba da faɗawa mutane a duniya. Wannan ya rage naka, matsalar ka ce kai ta shafa, ni bata shafe ni ba. Zan zo zan yi magana akan waccan gabar tukunna, ita ce magana ta gaba. Sannan inda wannan ne matsalar ka, in ka yadda Annabi babba ne, wataƙila akwai wani kallo da kake wa mahaifin Annabi, sai ka cire, sai ka ce to ka yadda, amma shi annabin idan an zo a dinga ce masa babba. Amma ba ka yi haka ba. Saboda haka ko ta ma daɗi ko katta ma, ku duk abin da ka ga dama ka faɗa, ka je ka faɗa. Ni Musa Yusuf Asadus Sunnah, a guri na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babba ne, kuma mahaifinsa ma babba ne a gurina. Kuma zan zo zan ƙara bayani. Wanda yake ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba babba ba ne a gurin shi, har yana ganin cewa bai kamata a faɗi wannan ba, ai yana cewa a kawo magabaci.
Ya rage nashi. Zan zo zan ƙara bayani akan wannan. Ita ce wannan kenan. Gaba ta bakwai, ya yi amfani da ce akwai daƙiƙanci, akwai dolanci. Wannan ba matsala ba ce ta karatu, ba ta buƙatar in ba da amsa a kanta. So mutane ne ya kamata su mayyaze, su dinga auna maganganun waye yake da tarbiyya ta karatu. Don cikin maganganun da ya zo, zan zo zan yi magana. Ya maganan cewa akwai daƙiƙanci, akwai dolanci. Shin wannan bai shiga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ba, cewa la tanabazu bil alqab, kar ku jefi junanku da alqab, laƙubban da yake ba su da kyau? Bai hana ba. Sannan gaba ta takwas, yayi magana cewa ba na fahimta. A abin mamaki, dama tsawon lokacin nan da yadda za a zo gurinka ka ba da damar a yi karatu, ka san cewa ba a fahimtar komai kuma kake ba da dama. Wannan abin aji yana da ban mamaki ƙwarar gasken gaske. Gaba ta tara, yake cewa ko tattaunawa ake yi da ni da 'yan bid'a sai in ba da kunya, sannan sai in dinga kawo ayoyi a inda ba mahallinsu ba. Alhamdulillah, na gode ma Allah. Duk rigiman nan da kake akan 'yan bid'a, wajahi ɗaya kawai kake iya ɗauka, shine matsalar ka tsakaninka da 'yan ɗariƙu. Ni kuma a nan gurin, tunda babi ne na wa amma bi ni'imati ko fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, ni'imar Ubangijinka, Allah madaukakin sarki ya ce ka ba da labari ko ka faɗa, to zan faɗa. Duk mutumin da ya sanna sama da shekara 20 a wannan sahar ya sanna a cikin ta na taso. Kuma alhamdulillah, mutane su za su ba da shaida na wakilci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ba ta kariya ko ban ba ta ba. Ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, na ba ta kariya ko ban ba ta ba. Duk rigiman nan da kake yi, ɓangare ɗaya kake iya ɗauka, shine ɓangaren 'yan ɗari. Sannan ɓangaren 'yan ɗariƙun nan, duk ɗalibin da ke bin ka ya san cewa ba fa raddi kake na ilimi ba da ma'anan wai ka ɗauko littattafansu ka bi matsalolinsu biddika dalla dalla ka ba da amsa a kanta, ba haka kake yi ba. Duk wanda ya san karatu ya san ba haka kake yi ba. Ni da nake ɗauko matsalolin kowace firka, na buga da 'yan Ahmadiyya wanda suka ce akwai annabawa da za su zo, 'yan Shi'a, 'yan Ƙur'ani zalla, kafin a zo gida cikin 'yan ɗariƙun. Kai ido ɗaya kawai kake da shi, ni kuma ba ido ɗaya nake da shi ba, idanu da yawa nake da shi a duniyar tattaunawa da 'yan bid'a. Amma tare da haka, saboda rashin adalci, kake ganin cewa wai ko tattaunawa ake da ni. A to wannan ka bar mutane mana su yi hukunci akan wannan, ka bar mutane su yi hukunci akan wannan. Wai sai in dinga ba da kunya. So sai ka shiga tattaunawa da wasu 'yan bid'an waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba. Akwai 'yan ƙalaƙato suna nan, shubuharsu ba irin ta 'yan ɗariƙa ba ce. Akwai 'yan Shi'a, shubuharsu ba irin ta 'yan ɗariƙa ba ce. Lokacin kai kanka za ka gane cewa ka nuna a gidan karatu ko baka nuna ba, ka nuna a gidan tattaunawan ko baka nuna ba. Wannan shine, wannan ita ce gaba ta tara da ya magana cikin maganganun shi. So gaba ɗaya duk maganan muƙabalar da yake yi yayi da tattaunawar da ya ce yayi da wasu, ka ɗauko su ka haɗa su, in dai muƙabala ne da sunan muƙabala da su Muhammad Yusuf a nan garin kuwa mun yi da su, in dai maganan wai maganan Boko Haram ne, in ka ɗauko gaba ɗaya nawa ka tattara su ka bibi social media da tsofaffin karatuttukan, da wuya idan sun wuce guda 10. Yawwa, alhamdulillah, ko Kibla FM da muka tsaya, ta duk inda na tsaya babu inda muka ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kunya, sai dai in mun batta mutum ya zo ya magana, amma ba dai sanda muke gurin ba. Wannan kenan. In kuma kana ganin ƙarya ne, to bar fagen 'yan ɗariƙa, shigo ragowar fannonin na 'yan bida'a tukunna wanda ba nan ba, shiga ragowar fagen da muka shiga, lokacin ne za ka gane cewa Ka isa ko baka isa ba? Sannan ai ba su kaɗai ba ne 'yan bida'a. Eh, wannan kenan. Gaba ta 10 cikin gaɓoɓin da ya yi magana, ya ke cewa ai ana cewa ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi a inda ya dace a faɗa, akwai inda bai dace a faɗa ba. Idan mutum yana cewa ya Rasulallahi a matsayin annabin Allah, ko ya Nabiyallahi a matsayin annabin Allah, ko zai masa salati, girmama shi zai, wannan babu iskali. Dan girman Allah sanda nake cewa, sai yake cewa in yana faɗa ne ita ce dan girman Allah sanda nake faɗa in ce babba ɗan babba, ina faɗa ne a matsayin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ina faɗa ne a matsayin cewa annabi yana da wani abu da ake nema a gurinsa irin yadda ake nema a wajen Allah? Ba ni da wannan itikadin. Ya faɗa da kansa cewa kana iya cewa ya nabiyallahi, ya rasulullahi a inda ya dace, kuma kana iya faɗa kalman a inda bai dace ba. Wanda ya faɗe ta da niyyar cewa yana faɗatta ne dan annabi ya kawo mai agaji, kaga bai kamata. Wanda ya faɗe ta da niyyar girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce kaga wannan babu iskali. Yace ko lokacin da ake wa annabi salati. To tambaya, ni da nake faɗa in na zo in ce babba ɗan babba, ina faɗatta ne da niyyar cewa girmama manzon Allah ne, ko ina faɗatta da niyyar cewa a nemi wani abu a hannun annabi wanda ba wanda zai iya sai Allah? Da wanne nake faɗatta? Da wanne? Gaba ta 11 shine wannan gabar. Ni ban ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babba dan babba ba da niyyar cewa ni in kudirce ko in ce wai wani ya nemi wani abu wanda ake nema a gurin Allah ba a nema gurin manzon Allah. Ni ba ban faɗa haka ba, ba ita bace aqida ta. Wanda kuma ijin gina mun wannan zalunci yake so. Wannan kenan. Sannan gaba ta gaba bayan wannan da ya magana, ya ce wai cewa annabi babba ɗan babba, sai ya ce wannan aƙida ce ta sufaye jahilai. Haka ya faɗa, haka ya faɗa. Ya ce ba aƙida ba ce ta ahalus sunna. Haka ya faɗa. Ya ce a cewa annabi babba ɗan babba, sai ya ce aƙida ce ta sufaye jahilai, ba aƙida ba ce ta ahalus sunna. Haka ya faɗa. So ban sani ba in akwai wani ahalus sunna da yake da itiƙadi cewa manzon Allah ba babba bane a gurinsa. Shikenan, tunda duniya ce ta social media, kowa sai ya fito ya ɗana kyamara ya faɗa, ai yana da sauƙi. Sannan duk kowane irin abu ne don 'yan bid'a na yi, sai mu kore abin, ko a'a, abin da za mu kalla tabbatuwar abin a addini. Mu koma al-Imam al-Bukhari ya kawo babu qaulin Allah azza wa jalla laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lis-sa'ilina. Ya kawo hadisi na 3390, hadisin Ibn Umar. Annabi ya zo yana maganan akan Annabi Yusuf, sai ya ce al-karimu, sai ya ce cewa Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yana nufin Yusuf dan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim. Kaga nan gurin ba ma babba dan babba aka hada ba, a'a, an hada babba dan babba dan babba dan babba. To ni ma in na ga dama yanzu ina iya hada uku ko huɗu in nazo in ce wa manzon Allah babba dan babba dan babba dan babba. Me nake nufi? Ina nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan Abdullahi, Abdullahi kuma dan Annabi Ismail, Annabi Ismail kuma dan Annabi Ibrahim. In na ga dama ina iya cewa babba dan babba dan babba da ma'anan manzan Allah dan Annabi Ismail, Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim. Duka ina iya faɗar wannan magana. Wannan kenan. So amma bari zan je kan wasu dalilai. Al'imamu a Ajuri, wanda ya rasu hijira 360, a littafinsa a shari'a ya kawo babu zikiri ikhbarin nabi, babin da ke magana akan ambatan manzon Allah wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an salahil muslimina bil Hasan bin Ali radiyallahu anhuma, dangane da gyaruwar al'ummar musulmi ta hanyar Hassan, Allah ya kare shi da yadda. Ya kawo asari mai lamba ta 1661. Har Ibn Sirin yake faɗa cewa annal Hasan bin Ali radiyallahu anhuma qala yawm qala al-Imam Hasan wata rana ya ce law nadartum bayna Jabira bayna Jabirsa ila Jabal ma wajadtum rajulan jadduhu nabiyyun ghairi wa akhi. Da za ku duba, ya ce nan yana nufin tsakanin Magarib, gabas da yamma, ya ce ba za ku samu wani mutum ba wanda yake kakansa annabi ne in ba ni da ɗan uwana ba, yana nufin sai da na Husaini. To shine ya faɗa yake cewa ara an tastami'u ala Muawiya, ya ce dan haka ni ina ganin ku haɗu ku yi wa sayyidina Muawiya mubaya'a, wa in adari la allahu fitnatun lakum wa mata'un ila hin. Shine ma'amar ya faɗi wancan kalman, ice yana nufin al-mashriq wal maghrib. Qala Muhammad bin al-Hasan rahimahullah, sai ya ce unzuru bin al-Husaini. Muhammad bin Hussein ya ce ku duba ku gani, rahimakumullah, Allah yi muku rahama, wa mayyizu fi'il al-Hasan al-Karim ibn al-Karim akhi al-Karim bin al-Fatimah az-Zahra. Ku duba ku gani, tunda ka ce a kawo magabaci, in ya cancanta a kalli al-Imam Hassan a ce masa a kalli aikin al-Hasan al-Karim, mai karamci, mai girma, ibn al-Karim, dan mai girma, akhil karim, dan uwan mai girma, ibn Fatima az-Zahra, muhjata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alladhi hawa ko qad hawa jami'a sharafi, wanda ita tattaro duk abin da ake so a tattaro na daraja. Ya halatta zan kawo watakila shi har da zaka kawo a ce ma a kaddara mutum ba musulmi ba ne. Shin in mutum ba musulmi ba ne, in yana da wata daraja, musulunci kore masa ike ko yana tabbatar da ita? Zan kawo, mutane su yi haƙuri su bi mu a hankali. Sai ya ce lamma nazara ila annahu la yutimmu mulkun min mulki dunya illa bi talafil anfusi wa zihab ad-dini, yayin da ya kalli cewa mulki in dai na duniya ne ba zai cika ma sai an yi asarar rayukan, sai an rasa addini, wa fitanin mutawatira, da wasu al'amura da za su biyo baya, wa umurin ya takawufu awaqibaha, da wasu al'amura da ake jin tsoron su alal musulmi na sayyidina Hasan kenan, sana dinahu wa irdahu wa sana ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, sai ya tsare mutuncinsa da addininsa, ya tsare mutuncin al'ummar manzon Allah. Walam yuhibba buluga ma lahu fi haddin min umuri dunya, sai ya zamanto abin da yake yana da alaka da rabo na duniya sai ya haƙura da shi. Yace wa qad kana lidhalika ahlan, ya ce ai sayyidina Hasan ya cancanci haka. Fatara kadhalika ba'da al-maqdirata minhu ala zalika tanzihan minhu lidini, bayan yana da ikon da zai tashi a yi rigima ya karɓi mulkin ya murkushe wanda zai yi, amma sayyidina Hassan ya haƙura. Wale salahi ummati Muhammadin wale sharafihi, saboda al'ummar Annabi Muhammad da kuma darajar da yake da shi. Sai ce wa kaifa la yakunu zalika, ta yaya ko sayyidina Hassan ba zai zama haka ba? Wa qad qala annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan manzon Allah ne ya faɗa da bakinsa mai albarka, ya ce inna ibni hadha sayyidun, wannan dan nawa shugaba ne, wa inna Allah azza wa jalla yuslihu bihi bayna fi'atayn azimatayn min almuslimina, kuma Allah sai ya gyara da wannan dan nawa nan gaba tsakanin ƙungiyoyi guda biyu na al'ummar musulmi da suke rikici da junansu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zan zo kan wannan shubhar, zan ba da amsa a kanta. To shi yasa ita tabbata a cikin Musnad na Abi Shaiba, wanda ya kawo shi hadisi na 333, hadisin Abdullahi cewa inna Allah takhadha Ibrahima khalilan, sai ya ce wa inna sahibakum Khalilullahi wa inna Muhammadan akramul khalqi ala Allah. Abdullahi dan Mas'ud yake faɗan wannan maganan cewa lallai wannan mutumin naku Shine wanda yafi kowa karamci a wajen Allah, yafi kowa girma a wajen Allah. Sun maƙara a asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Sannan i karanto wannan manzon Allah farko tukunna, shin an yadda annabi babba ne? To in an yadda manzon Allah babba ne, to za mu zo kan iyayensa, za mu ji manya ne ko a'a iya mutane ne kaskantattu, kamar da shi yake so ya ainihin wato tabbatar. So sannan ya zo cikin ash-shari'a na al-Imam al-Ajurri har wayo da yana maganar akan abin da ya shafi zuwan da manzon Allah Isra'i da Mi'raji, yace thumma madaina ila samai sadisa fa idza ana bi Musa. Da muka wuce sama ta shida sai ga annabi Musa. Yace fa sallama alayya wa rahaba bi, sai yi mun sallama, yi mun barka da zuwa. Fa wasafahu an-nabiyyu fa qala, sai ya ce rajulun kathiru sha'ri law kana alaihi qamisan kharaja sha'ruhu minha. Sannan fa qala Musa, sai Musa ya ce yad'u an-nasu anni akramul khalqi ala Allah azza wa jalla. Mutane suna faɗa cewa ni ne wanda na fi kowa girma a gurin Allah. Sai ya nuna manzan Allah, sai ya ce wa hada akramu ala Allah minni, wannan ya fi ni girma a wajen Allah. Ya nuna manzan Allah ya ce wannan ya fi ni girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin littafin a tarikatun nabi sallallahu alaihi wa sallama wasubul allati wajjaha fiha na Abu Isma'il Hammad bin Ishaq bin Isma'il, wanda ya rasu hijira 267, da ya zo a shafi na wato wanda Akram Diya al'umari yi masa ta haƙiƙi, da ya zo daga Muhammad bin Maslama an Malik bin Anas ƙala, yake cewa ra'aitu ba'da ahlil ilmi yaquluna, na ga wasu ma'abuta ilimi suna cewa wadidna, mun so, annahum haythu kanu banu masjidal Madina, inda suka gina masallaci a Madina, wa ahatul ha'ita ala qabri rasulillahi, kanu taraku abiyata rasulillahi at-tis'a hatta yaraha an-nasu qad tukhidat bil jarid wal musuhi fayattabiruna bidhalika wa yaquluna hadha akramul khalqi ala Allah. Yace mun so a ce yadda annabi ya gina gidan shi a ya tsarin yadda yake an bar shi haka, ta yadda mutane idan sun zo za su gane cewa lallai manzon Allah shine wanda ya fi kowa karamci da girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam bin Taimiyya a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 1 shafi na 144 cewa wa qad ittafaqa al-muslimuna, malamai sun haɗu, ala annahu sallallahu alaihi wa sallama a'zamul khalqi jahan inda Allah. Annabi ya fi kowa girma da daraja a gurin Allah. Ina karanto wannan ne daga littattafan malamai saboda kada wani ya je ya ji yana faɗar da sunan sunna, a ɗauka cewa ko wannan kalmomin da yake faɗa da sunan sunna a janibin annabi a littattafan malami, a'a, daga jakarsa iɗibo su yake faɗa. Kuma abin da zai yi in ya tashi ba kawai zuwa zai yi magana sha ba. Ni yanzu maganar da nake cewa nake a littafi kaza, wane ya ce ga shafi ga haka ake ma ilimi. Sai ya ce wa qad ittafaqa al-muslimuna ala annahu sallallahu alaihi wa sallama a'zamul khalqi jahan inda Allah. Annabi ya fi kowa girma da alfarma da matsayi a gurin Allah. La jaha li makhluqin inda Allah a'zamu min jahihi. Babu wani mutum da yake da girma da daraja da alfarma a gaban Allah kamar yadda annabi yake a gaban Allah. Haka Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya faɗa. Sai ya ce wala a'adha wala shafa'ata a'zamu min shafa'atihi. Kuma ya ce babu ceto mafi girma irin ceton manzon Allah. Ya ci gaba da bayani, ya ce amma tare da haka baya nuna cewa manzon Allah ya cancanta a ɗauki wani haƙƙi na Allah a bashi. Sannan a cikin Minhajus Sunna a mujalladi na a shafi na 455 ya ce thumma min al-ma'lumi min sirati Muawiya, sannan abu ne sananne a tarihin sirrina Muawiya, annahu kana min ahlamin nasi wa asbarihim ala man yu'zihi. Yana daga cikin mutanen da suka fi kowa dauriya da haƙuri akan wanda suke cutar da shi. Sai ya ce wa a'azam min nasi ta'alifan liman yu'adi, yana daga cikin mutanen da suke ƙoƙari wajen haɗo kan mutanen da suke gaba da shi. Sai ya ce fa kaifa Yanfiru an rasulillahi, ta ya za a ce sai na Mu'awiya yana gudun annabi? Ma'a annahu a'azamul khalqi martabatan fid din wad dunya, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ifi kowa martaba a addini da duniya, inji Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Wa huwa muhtajun ilayhi fi kulli umurihi. A lokacin da annabi yake dare, Muawiya yana nan, yana da buƙatar manzon Allah cikin dukkan al'amuran shi. Fa kaifa la yasbiru ala salam sama'i kalamihi? Ya ba zai haƙuri ba akan sauraron maganarsa? Wa huwa ba'da mulki kana yasma'u kalama man yasubbuhu fi wajhi. Bayan ya samu mulki, a gaban shi wani yana iya zuwa ya zage shi. Falimadha la yasma'u kalaman nabi? Dan me ba za a ce yana sauraron maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba? Ibnu Taymiyya ya ƙara yin wata magana cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 1, shafi na 359, ya ce: faslun wa idza tabayyana ma amara Allah bihi wa rasuluhu. In ya bayyana gare ka abin da Allah da annabi suka yi umarni fi wa ma naha Allahu anhu wa rasuluhu fi haqqi ashrafil khalqi, sai kira manzon Allah ya ce shine dan adam din da yafi kowane dan adam daraja. Sai ce wa akramihim ala Allah azza wa jalla, wanda yafi kowa karanci a gurin Allah. Sai ya ce wa sayyidu walad adam wa khatamar rusuli, shine shugaban ƴaƴan annabi Adamu, shine cikamakin annaba. Kai da ka zo ka ce ma wai a dinga faɗar darajojin annabi, wai ƙarfafa yan bid'a ne. To da abin da malamai suka rubuta na darajar annabi na kalmomi masu kyau a kansu, shikenan, ka gan an ɗauki wannan mazhaba taka sai a kona kenan, sai a daina faɗa. Sai ya ce a wa khatamar rusuli wan nabiyina wa afdalil awwalina wal akhirina wa arfa'i shufa'a manzilatan wa a'zamihim jahan inda Allah tabaraka wa ta'ala. Yace bayan ya faɗi wa'annan kalmomin, sai ce ta bayyana, zai bayyana anna man dunahu min al-awliya'i was salihina aula bi alla yushraka bihi. Yana magana cewa idan annabi tare da wannan matsayin da girman da yake da shi a gurin Allah bai cancanta ba abin da ake nema a gurin Allah a nema a gurinsa, wanda ke ƙasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen daraja ne. Menene muhallin shahidina? Ya ce wa manzon Allah fi haqqi ashrafil khalqi wa akramihim ala Allah azza wa jalla wa sayyid walad adam wa khatamar rusuli wan nabiyina wa afdalil awwalina wal akhirina wa arfa'i shufa'i manzilatan wa a'zamihim jahan inda Allah tabaraka wa ta'ala. Sai da iya bi manzan Allah, ya faɗi darajar manzan Allah, ya yi muƙaddima da ita, sannan ya zo ya magana tauhidi. Sheikhul Islam bin Taimiyya kenan, wannan kenan.
To alhamdulillah, an ji yacce Asadus Sunna ya fito ya tona wa Dr. Idris Dutsen Tanshi asiri game da taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake yi. Wannan kashi na farko kenan aka saurara. Ku biyo mu zuwa anjima kaɗan, in Allah ya yarda za mu kawo muku ci gaban wannan karatu. Karatu bai ƙare ba. Za mu kawo muku kashi na biyu na wannan karatu da Asadus Sunna ya yi na tattaunawa Dr. Idris Dutsen Tanshi asiri in Allah ya yarda. Ku dai kasance da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka don ci gaba da jin wannan karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.